Masana'antar Kannywood tsabtatacciyar masana'anta ce, sa'annan kuma ta tara ɗimbin mutane masu tsoron Allah a cikinta. Kamar dai kullum kuma kamar ko da yaushe a cikin shirin namu na kai daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Jarumi Sadiq Sani Sadiq ya bayyana duniya cewa masana'antar Kannywood tsabtatacciyar masana'anta ce, sannan kuma da tara mutane masu tsoron Allah a cikinta. Jarumin ya faɗa haka ne a wata tattaunawa da wata kafar sadarwa ta mujallar Sirrin Su ta yi da shi, sakamakon wani bawan Allah da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta yana cewar Sadiq Sani Sadiq ya je Maiduguri, kuma kullum shi Sadiq yana nan yana yawo wajen tallata shirin fina-finan Hausa, kuma duk da hakan dai sallah ba ta wuce shi. Wannan dalilin ne yasa ake tambayar Sadiq Sani Sadiq cewa yana ganin mai rubutun ya ɗauki MP a matsayin ɓata gari kenan, sai ba da cewa duk cikin al'umma dole akwai mutanen kirki, akwai kuma ɓata gari, illa dai kawai wasu mutane na rasa dogon tunani kuma na rasa fahimta, suna yi wa 'yan fim kallon mutanen da ba mutanen kirki ba. Amma duk da haka, mutumin da yake da dogon tunani ya san me yake yi, kuma duk mai ilimi da addini da na boko ya san cewa 'yan fim ba mutane marasa kirki da tarbiyya ba, illa kawai dai wasu taron mutane da ke cikin masana'antar waɗanda ba su fahimci inda muka dosa ba da yi wa abin wani kallo na daban. Kuma sannan addu'ar iyaye ce take bin mu, sai dai mu ce alhamdulillah, domin muna kwatanta gaskiya da riƙon amana tare da son mutane. Wannan dalilin ne yasa muke samun ci gaba har muka zo inda muke a halin yanzu. Jarumin ya ƙara da cewa kuma shi girman kai da kake gani ba karamar illa bace da shi. Mutum in dai har ya san abin da yake yi, to ya kamata ya cire girman kai daga cikin rayuwar shi, sannan kuma ya gane cewar shi masoyi ba abin wulakantawa ba ne, ko da kuwa yaya mutum yake, domin dan adam yana da daraja ko ina yake, a cewar jarumi Sadiq Sani Sadiq. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ce.